Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An ɗauki hoton bidiyon Firaministan Birtaniya David Cameron yana bayyana Najeriya da Afghanistan a matsayin gwanayen cin hanci. Za mu leƙa wata makabarta a Girka inda aka binne wasu daga cikin dubban mutanen da suka halaka a teku a yunkurinsu na tsallakawa Turai. Ɗan siyasa nan mai magana da kakkausan lafazi Rodrigo Duterte ya zama sabon shugaban ƙasar Philippines. An ɗauki hoton bidiyon Firaministan Birtaniya yana wata katobara, inda yake shaidawa sarauniyar Ingila cewa shugabannin wasu ƙasashe gwanayen cin hanci za su halarci taron kolin da zai bakunta a ranar Alhamis akan yaƙi da cin hanci. David Cameron ya bayyana Najeriya da Afghanistan a matsayin ƙasashe biyu da matsalar ta cin hanci ta fi kamari a duniya.
Akwai shugabannin wasu ƙasashen da ake mugun cin hanci da rashawa za su zo nan Birtaniya. Za a iya cewa Najeriya da Afghanistan su ne ƙasashen da matsalar tafi kamari a duniya.
Ba a dai sani ba ko Mr. Cameron ɗin yana da masaniyar cewa ana naɗar kalaman nasa ko kuma a'a. To tuni da gwamnatin Najeriya ta mayar da martani ga kalaman na David Cameron. Malam Garba Shehu shine babban mataimaki na musamman akan harkokin yaɗa labarai na shugaba Muhammadu Buhari. Ya kuma shaida a BBC cewa sun kaɗu matuƙa da jin kalaman na Mr. Cameron.
Wannan magana da aka ce Prime Minister Cameron ya yi ta girgiza mu, ta dame mu, saboda mu abin da muke gani irin gagarumin aiki da shugaban Muhammadu Buhari yake wajen yaƙi da rashawa da cin hanci. Saboda haka mu abin da muka yanke hukunci a kai shine muna ganin dai wataƙila Prime Minister ko subul da baka yayi ko kuma a'a, wataƙila taswirar Najeriya ta tsohuwar taswirar Najeriya yake hange inda ake wannan taɓargaza da ɓarna.
To editan sashen Hausa Mansur Liman ya kalli hoton bidiyon. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi, ciki har da martanin da wasu 'yan Najeriya suka mayar akan wannan batu.
David Cameron ya yi wannan magana ne a gaban sarauniyar Ingila, amma nan da nan Archbishop na Canterbury ya yi wuf ya ce to ai shugaban ƙasar Najeriya a yanzu yana ƙoƙari ya yaƙi da cin hanci da rashawa ne. Mutane da dama suna ganin wannan katobara ce shi Prime Minister Birtaniya ya yi. To amma fadar Prime Minister wato Downing Street ta bayyana cewar su kansu shugabannin waɗannan ƙasashe wato Afghanistan da Najeriya sun yi amanna akan cewar akwai cin hanci da rashawa da ya yi kamari a cikin ƙasashensu, shi yasa ma za su halarci wannan taro. A Najeriya kuma ra'ayi ya sha bamban, domin mutane suna tafka muhawara a yanzu haka a Twitter, inda waɗansu suke ganin abin da Prime Minister ya faɗa wato ba laifi ba ne, domin wani ya ce shi ya yi ƙoƙarin ran shi ma ya ɓaci akan wannan magana, amma ya ran shi ya kasa ɓaci, ya rasa dalili. Wani kuma yana ganin cewa wannan cin zarafi ne aka yi wa Najeriya, har ma yana kiran Najeriya ta kira wato jakadan Birtaniya a Najeriya domin ya amsa tambaya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A cikin shekaru biyun da suka wuce, an kiyasta cewa dubban jama'a ne suka halaka a teku a ƙoƙarinsu na zuwa Turai. Wani binciken BBC ya gano cewar mutane fiye da 1,250 ne da suka hada da maza da mata da kuma ƙananan yara aka binne ba tare da an tantance su ba a wurare da dama a Turkiya da Girka da kuma Italiya tun daga shekara ta 2014. Gari Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Wani kwale-kwale cike da 'yan Siriya da ke tserewa yaƙi ya isa tsibirin Lesbos na Girka. Babu wanda ruwa ya ci a cikin wannan kwale-kwalen, to amma an tattake mutum ɗaya ya mutu, sannan guda ya samu bugun zuciya a lokacin da ya saka kafa a gaɓar teku. A cikin shekaru biyun da suka wuce, mutane fiye da 8,000 ne suka mutu wajen ƙoƙarin kaiwa Turai. An binne kimanin mutum ɗaya a kowace rana a wani kabarin da ba a tantance mai shi ba. Sun warwatsu a ko'ina cikin Italiya da Girka da kuma Turkiyya a waɗannan jajayen alamomi. Wannan binciken na BBC ya gano waɗannan makabartu fiye da 70. Wannan makabartar a Lesbos na ɗaya daga cikinsu. Tana ɗauke da gawarwaki da dama, galibinsu ba a san ko su wane ne ba. An ɗauko wasu a lokacin da kwale-kwalensu ya nutse, wasu kuma ruwa ya turo su waje kwanaki ko kuma makonni daga bisani. Danginsu da yawa na ta ƙoƙarin gano su.
Abin da Faruk Bakar ke ta yi kenan cikin watanni 5 da suka wuce. Dan uwansa da matarsa sun mutu a lokacin da kwale-kwalensu ya kife a cikin tekun na Lesbos. To amma ba a gano gawarwakin yara huɗu ba.
Mawuyacin lokaci a rayuwata shine lokacin da na samu kiran wayar nan. An shaida mani cewa wannan bala'i ya faru. Ita ce rana mafi muni a gare ni.
Ya yi tafiyar ɗaruruwan kilomitoci a Turkiya da Girka yana fatan samo imma dai wata alama ta rayuwa ko kuma akalla alamomin ƙwayoyin halitta na DNA da za su yi daidai da gawarwakin yaran da ba a san ko su wane ne ba da aka rufe a Lesbos. Da yawan waɗanda suka kawo Turai ba su mutu ba, sun baro dangi a baya tare da fatan wata rana za su sake ganin su. To amma waɗanda suka rasa rayukansu a kan hanya sun bar baya da juyayi. Babu sauran sake haɗuwa, sai dai a bar wa Allah komai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ceto ɗan tsohon Firaministan Pakistan Yusuf Raza Gilani a Afghanistan shekaru 3 bayan an sace shi. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Pakistan ta ce an kuɓutar da Ali Haidar Gilani ne a sakamakon wani farmaki na haɗin gwiwa tsakanin sojojin Amurka da na Afghanistan a lardin Paktika na gabashin ƙasar. Wasu tsofaffin magadan gari biyu na Rwanda sun gurfana a gaban wata kotu a Faransa bisa zargin hannu a kisan ƙare dangin da aka yi a ƙasar a 1994. Ana zargin Tite Barahirwa ne da Octavien Ngenzi da shirya kisan da aka yi a garin Kabarondo, inda aka karkashe 'yan Tutsi su 2,000 da suka nemi mafaka a wani coci. Mutanen biyu dai sun musanta zargin da ake musu. Ɗan siyasan nan mai magana da kakkausan lafazi Rodrigo Duterte ya zama sabon shugaban ƙasar Philippines. Wasu kalamansa dai sun janyo cece kuce a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Masu jefa ƙuri'a dai suna ɗaukansa a matsayin mai adawa da masu iko, kuma baya tsoron yaƙi da masu aikata miyagun laifuffuka. Ga dai rahoton Ibrahim Yawa.
Mutane a Philippines sun tashi tare da fahimtar cewa magajin garin Davao ɗan sintiri mara kamun baki Rodrigo Duterte shine sabon shugaban ƙasar su. Sakamako ne dai da mutane da yawa suka buƙata. Ganin nasarar wannan mutum mai faɗar gaskiya ko mai ɗacinta wata cancanta da sauran 'yan takarar ba su da ita. Abokin karawarsa na kurkusa Mar Roxas, wani jigon siyasar gwamnati, ya amsa shan kaye, yayin da tazarar nasarar Mr. Duterte ta girman da ba za a iya watsi da ita ba. Shi kansa wanda ya samu nasarar ya zubar da kwalla a fili akan kabarin mahaifiyarsa. To amma wannan rauni da ba halayyarsa ba ce ba, bai kawar da tsoron waɗanda ke ganin barazanarsa ta kakkaɓe masu laifi da kuma yin fatali da demokuraɗiyya ba.
I'm afraid.
Ina tsoro jin maganganunsa kaɗai ta yadda yake muzanta ba ma kawai yin abin da ya kamata da wanda ya dace ba, a'a, har ma bin doka da oda da ma kuma ita kanta demokaradiyya. Dole mutum ya ji tsoro.
Mr. Duterte ya ce yana son yin garan bawul ga baki ɗayan tsarin siyasarsa. Har yanzu ba a san abin da hakan yake nufi ba. To amma ga alama Philippines ta cimma wani ƙwaƙwaran ci gaba. Rodrigo Duterte na da ƙarfin hali, to amma shirinsa na da gagarumin ƙudiri, kuma zai yi wuya ya cimma dukkanin abubuwan da ya alƙawaranta.
To a fagen wasanni kuma, West Ham na buga wasanta na ƙarshe a gida a gasar Premier ta nan Ingila, inda take fafatawa yanzu haka da Manchester United. An dai jinkirta wasan da mintuna 45 bayan da aka lalata wa Manchester United ɗin motarsu ta safa akan hanyarsu ta zuwa filin wasan West Ham. Club ɗin na West Ham dai zai koma filin wasan Olympic ne daga kakar wasannin baɗi. A halin yanzu dai tuni West Ham ɗin ta ci guda, Manchester United kuma tana nema. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.